إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka, ya ku uwa masu girma, abinda khutba take tattaunawa a yau shine tsari na shugabanci dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jagorori ko kuma shugabanni na wannan zamani. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai. Tsira da abincin Allah sun tabbata ga annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da kuma mabiyansa cikin aminci. Ya ku musulmi, mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da sahabbai wata irin tarbiyya mai girma wadda ta yi tasiri, kyakkyawan tasiri dangane da ɗabi'unsu da halayensu da kuma komai wanda ya shafi rayuwarsu, har ya zama cewa suka kasance mafi kyawun shugabanni wanda duniya ko kuma tarihi ya samar a duniya. Ba a samu wani shugaba wanda ya kama kafan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kan tsarin shugabancinsa. Sun ɗabbaka umarnin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani da yake cewa lalle Allah maɗaukin sarki yana umarta ku ku bayar da amanoni zuwa ga wanda suke da ita masu wannan amana. Sannan idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci na adalci, madalla da abin da Allah maɗaukin sarki yake maku wa'azi da shi, lalle Allah maɗaukin sarki ya kasance mai ji ne kuma mai gani. Ya ku musulmi, mu sani cewa babu wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi jagoranci a wannan duniya face ya kasance shugaba ne abun buga misali, abun koyi ga kowane musulmi har duniya ta tashi. Ga misali ɗaya daga cikin waɗannan manyan bayi na sabon manzo sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi da ake kira Sa'id bin Amir, wanda Umar radiyallahu anhu ya naɗa shi gwamna zuwa wani gari a cikin Siriya da ake ce Hims ko Homs a wannan zamani, har yanzu garin yana nan. To sai ya kasance waɗannan mutane mutane ne ‘yan bala'i, masu naci, ‘yan matsala ne su. To ba shi kuma Umar radiyallahu anhu yana da amincewa da tabbas da yarda ga Sa'id bin Amir irin halinsa da kuma irin tarbiyyar da yake da shi. Saboda haka nan Sa'id bin Amir ya dage ya ce, ya Umar, ina haɗa ka da Allah, kar ka fitine ni, ka yi haƙuri, ba na son wannan shugabanci. Umar, ran Umar ya ɓaci, ya ce, ya za ku ɗora man wannan nauyi wanda kuka ɗora man na kasancewa shugaban muminai, sa'an nan kuma duk ku fashe ku bani ni ba wanda zai taimaka min. Saboda haka nan a dole Sa'id bin Amir ya karɓi wannan jagoranci. Ya tafi Hims, sai wata rana Umar radiyallahu anhu yana zagaye, ma'ana yana ran gadi, domin dudduba yanayin da al'umma suke ciki, sai ya je wannan gari, yana tambaya, yana so ya ji halin da mutane suke ciki. Sai mutanen garin suka zo domin gaishe da Umar radiyallahu anhu tun daga shugaba ya zo. Sai Umar yake tambayan su, yaya kuke dangane da shugabanku? Aha, mutanen kawai suka dunga jera ƙara, suka kawo ƙara kusan manya-manyan abubuwa guda huɗu. Ya ce, to, wannan ba magana ce ta wasa ba, saboda haka nan ya kira Sa'id bin Amir, ya tara mutanen, ya zaunar da su a yi shari'a inquiry ta kai tsaye, ba wani ɓoye-ɓoye ba. Ya tambaye shi, na farko ya ce, menene ƙaranku ta farko dangane da wannan shugaba naku? Suka ce, ƙaranmu ta farko shine cewa baya fitowa zuwa fada ko kuma ofis har sai rana ta ɗago. Me ya sanya baya fitowa da wuri? Complaint na farko kenan. Sai Umar ya ce, ya Sa'id, me zaka faɗa dangane da wannan, ka kare kanka? Sai Sa'id bin Amir ya shiru, ya yi shiru jim kaɗan, sa'an nan ya ce, wallahi Ba na son bayyana dalilin, amma tun da ya zama cewa ba makawa sai na faɗa, abin da ke faruwa shine cewa ba ni da mataimaki a gida ko wani yaro ko kuma wata mai wanki mai taimaka ma iyalaina. Saboda haka nan ni ne kowace safiya zan kwaɓa fulawa, in jira ta ɗan kumbura, in yi ma iyalaina, in gasa ma iyalaina biredi wanda za su yi karya da shi, sa'an nan in alwala in fito zuwa gare su. Wannan shine abu na farko. Sannan Umar ya ce, to menene ƙarar ku ta biyu? Suka ce in dare ya yi Sa'id bin Amir baya karɓa kowa, baya sauraron kowa. Umar ya ce, to me zaka ce dangane da wannan, ya Sa'id? Ya ce gaskiya ne, ba na so in bayyana dalili, amma ya zama mani dole. Abin da ke faruwa shine cewa na ba su yini ga baki ɗaya, na ba su shi gaba ɗaya, amma dare na bayar da shi ga Ubangiji na tabaraka wa ta'ala, saboda haka ne ibada nake yi. Umar ya gamsu. To menene ƙarar ku ta uku? Suka ce akwai rana guda da ya ware a wata wanda yake baya fitowa kwata-kwata, ba a ganin shi. Shi kuma me kake cewa kan wannan? Ya ce ya kasance baya da tufafi sai wanda yake sanye da shi. Saboda haka ya ware wannan ranan, ran nan yake wanki ya jira tufafin ya bushe, sa'an nan ya sanya ya fito zuwa yamma. Umar ya ji wannan. To me ya complaint ɗinku na huɗu? Suka ce mu ba ma son shugaba, wani lokaci ana zaune sai kawai mu ga ya suma, ba ma son shugaba mai suma. Ce to me za ka faɗa kan wannan? Ya ce abin da ke faruwa shine lokacin kafin ya musulunta yana mushriki, ya halarci wani sahabi da Quraysha suka kashe, ana ce da shi Khubayb bin Adi, yadda suka dinga sassaren shi, an yi cincirindo ana kallon yadda ake kashe wannan sahabi. Suna tambaye shi na tambaya ta izgili, suna cewa kana son ya zama cewa Annabi Muhammad shi ke wannan matsayin da kake, alhali kai kuma kana zaune lafiya lau? Ya ce wallahi baya ƙaunan ya zama cewa ƙaya ta soki Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana zaune cikin kwanciyar hankali cikin iyalansa da kuma wato rayuwarsa. To shine Sa'id bin Amir ya ce wallahi duk lokacin da ya tuna wannan ranar kuma ya ga cewa bai iya yin wani taimako ga Khubayb bin Adi ba, to sai ya yi tunanin cewa Allah ba zai taɓa mashi rahama ba, saboda haka ne sai ya bingire ya suma. Wannan shine tuhuman da suka yi masa. Da ƙarshe ya riga ya kare kansa, sai Umar ya ce alhamdulillahi wanda bai taɓar da kyakkyawan zaton da nake gare shi ba. Dama kafin a fara ya ce ya Allah kar ka taɓar da kyakkyawan zaton da nake ga Sa'id bin Amir ba. Gashi ya kare kanshi. Idan mun lura ba a zarge shi akan cewa ya ci kwabo na talakawa ba, abinda ma aka bashi na allowance take yake raba shi. Sa'an nan ya ku musulmi, ga wani sahabi da ake cewa Utbah bin Gazwan, Umar ya naɗa shi a matsayin kwamanda, ya aika shi zuwa wani gari da ake cewa Ubulla. A Utbah bin Gazwan ya ci nasara, aka samu dukiya wacce yake ta wuce misali, duniya ta yi daɗi, duniya ta shimfiɗu, saboda haka nan dukiya ta samu. To hankalin Utuba ya tashi, ya ga cewa fa ga duniya nan za ta halaka al'ummar musulmi. Ya tara jama'a ya masu khutba. Daga cikin abin da ya faɗa a ƙarshe ya ce wallahi ina jin tsoron kar in zama cewa ina ganin kaina da girma da matsayi, amma kuma ina kaskantacce a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai Utuba ya naɗa wani a matsayin abin da kake ce ma acting riko, sa'an nan ya kama hanya ya koma Madina saboda ya gudu daga wannan duniya da ta samu a wannan a Basra ko kuma a Ubulla. Lokacin da ya koma wajen Umar radiyallahu an, ya roƙi Umar ya ce dan girman Allah ina so ka sauke ni daga wannan shugabanci. Ya nace, shi ma Umar ya nace, ya ce ba zai yiwu ba. Umar ya ce ka koma, ka koma Basra. Haka a bisa tilas ya yi biyayya ga umarnin khalifa, ya kama hanya, ya hau abin hawansa yana tafiya, yana addu'a yana cewa ya Allah kar ka mai da ni zuwa garin nan, ya Allah kar ka mai ni zuwa garin nan. Ƙarshe Allah ya karɓa addu'ansa, ya faɗo abin nan abin hawansa ya kada shi, ya faɗi sanadiyar rasuwarsa kenan. Ya ku musulmai, duk wanda ya nazari akan halin waɗannan manya-manyan bayan Allah da yadda suke kallon tsari na shugabanci, zai fahimci cewa akwai nisan kaman gabas da yamma tsakaninmu da su. Daga cikin bambance-bambancen shine cewa su dai suna jin tsoro kuma suna guje ma shugabanci, duk da kasancewa sun cancanci riƙe shugabancin, alhali mu kuwa muna cusa kai, muna abin nan, muna gogayya da juna, duk da cewa ba mu dace da ita ba, cewa dole ko a rai ko a mutu, ko da 'yan sanda, ko da murɗiya, ko da sata akwati, sai ya yi gwamna, sai ya yi kaza, haka abin yake. Abu na biyu, a wurin sahabbai jagoranci mas'uliya ne, responsibility ne, nauyi ne. Sa'an nan hidima ce, aiki ne domin kyautata rayuwar bayan Allah. Sannan abu na uku, sadaukar da kai ne da duk wani jin daɗi na shugaba ya sadaukar domin abin da mutanensa. Mu kuma a wurinmu jagoranci kasuwanci ne a yanzu, kamar ka buɗe shago a wasu market. Sa'an nan wani abu ne na competition, sa'an nan da neman suna. Sannan wani bambancin shine cewa ga baki ɗayansu amintattu ne, ba wanda ke sata ko da sisi na al'ummarsa. Sa'an nan ba su da abin da ake ce ma immunity, wanda yake shugaba duk barnan da zai yi ba a iya taɓa shi, kotu ba za ta iya bai hukunci ba har sai ya sauka, sa'an nan ai abin da za a yi, ya tara kuɗi ya je ya bayar kuma ya fita. Alhali kuma mu yanzu da yawa daga cikin shugabanni a yanzu maha'inta ne, da sata da ha'inci da ƙarya da sauransu. Bayan haka kuma suna da wata riga ta kariya wanda ba wanda zai iya tambayar su ko ya kai su kotu. Abun bambanci na gaba, waɗannan bayan Allah jagoranci ya ƙara musu kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu kuma ƙara mana nisa yake daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bambanci na biyar, zukatansu akwai rahama, akwai taushi dangane da waɗanda suke ba jagoranci. Sa'an nan mu kuwa ba abin da jagoranci ke ƙara mutum sai tinƙaho da bushewan zuciya da ƙeƙashewa da rashin tausayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa dangane da annabawa, yake cewa waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, to ku yi koyi da irin shiryarsu. Waɗannan sahabai sun samu shiriya daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama wajibi mu koyi da irin shiryarsu. Ya ku shugabanni, ya za ku amsa ma Allah Tabaraka wa ta'ala na shi alkiyama idan ya tambaye ku dangane da waɗanda ake sace su a karɓi fansa, da waɗanda ake kakkashe su, da waɗanda ake fasa su daga garuruwansu, alhali kuwa da yawa daga cikin suna baccin su lafiya lau, ba abin da ya dame su? Sa'an nan kullum kamar tsuntsaye, daga wannan ƙasa zuwa waccan ƙasa, daga wannan ƙasa zuwa waccan ƙasa, domin me? Ko dai ya ce ya je hutu, ko ya ce ya je buɗe idanu, ko kuma an je shopping kawai, an je duk wani kanti a duniya wanda ya suna, sai matan da shi da matan sun je sun yi shopping, alhali mutane suna nan suna mutuwa da yunwa. Bayan haka nan kuma har yanzu sai ka iske shugabanni suna fantamawa dangane da dukiyar da ke hannunsu na amana, ba su damuwa da waɗanda ke mutuwa alhali suna cikin yunwa. Ku tuna maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu mutane waɗanda ke fantamawa suna abin da suka ga dama dangane da dukiyar Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da haƙƙi ba, to suna da wuta ranar tashin alkiyama. Sa'an nan ku tuna da magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Abu Dharr lokacin da ya tambaye shi, ya ce, "Ya manzon Allah, ni ma ka naɗa ni shugabanci mana." Sai manzon Allah ya ce masa, "A'a Abu Dharr, shugabanci amana ne, sa'an nan nadama ce da taɓewa da ƙasƙanci a ran tashin alkiyama, sai dai wanda ya karɓi shugabancin nan a bisa cancanta kuma ya bayar da haƙƙin da ke kansa na wannan shugabanci." Allah ya ba mu mafita. Ya ku shugabanni, shin lokaci bai yi ba lokacin da za ku haɗa kalman ku, ku haɗa kawunan ku, ku yi magana da yawu guda domin fuskantar matsala ta rashin tsaro da kashe mutane da ake kwanan nan ko kuma cikin wannan satin? Gwamnoni guda 17 na kudancin ƙasa suka fidda duk wani bambance-bambance da ke tsakaninsu, suka yi mitin, suka kafa wani abu da suke ce ma Zonal Security Fund. Za su rinka gudunmuwa na kuɗi, za su rinka gudunmuwa na fasaha da bayanai na sirri domin su tabbatar da cewa yankunansu sun kare su, ba za a je a yi masu ta'addanci ba. Ku gwamnonin Arewa, me kuke yi? Idan ba ku yi ba, to ku yi koyi da waɗannan bayan Allah waɗanda suka tsayu a kan su bada haƙƙin da ke kansu kuma su tsare wato abin nan mutanensu. Sa'an nan idan kuna son cewa Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, to lalle ne kuma ya mana rahama, ya tsare mu daga taɓewar ranar tashin alkiyama, daga kuma musibu da ƙalubale da muke fuskanta a wannan ƙasa, da na daga kisa da satar jama'a Satar jama'a ga baki ɗaya, a ce an ɗebi mutane 50 ko 20 da kaza, ko kuma ɗaiɗaiku ga su nan da ire-iren waɗannan matsatsalolin waɗanda ake fuskanta. To lalle ne a bi manhaji ko kuma hanyar waɗannan manya waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da su, kuma ya buƙaci mu koyi da irin aikin da suka yi. Sa'an nan lalle lalle ya zama wajibi a nisanci tozartar da amana da kuma cutar jama'a. Idan aka yi haka, Allah zai ba mu aminci kamar yadda amintar da su. Allah zai kare mu kamar yadda ya kare su. Allah zai karɓi addu'o'inmu kamar yadda ya karɓi nasu. Allah kuma zai karrama mu da alkhairi a duniyar mu da lahiran mu. Bayan haka, ya ku 'yan uwa, da ƙarshe mun ji yunƙuri da shugaban ƙasa yayi na ba da umarnin a ɗauki jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, har mutum 20,000 domin a ƙara akan waɗanda ake da su. Sa'an nan kuma mun ji maganarsa na cewa a janye jami'an tsaro daga manya na ƙasa waɗanda yake ke raka su a koyaushe, ta yadda yake an yi lissafin za a janye 'yan sanda 11,560 daga irin waɗannan manyan. To mu ba muna cewa a janye masu ba, amma muna cewa a samu 'yan sandan ko kuma jami'an tsaron isassu wanda za su kare talakawa. Idan aka yi haka, ko 'yan sanda nawa za a ba ministawa ne ko wane ne ma, abin da ya dame mu yayi, amma ya zama cewa ana kashe talaka, sa'an nan ga wani da convoy 'yan sanda 10, tara da sauransu, wannan gaskiya bai dace ba. Sa'an nan kuma muna da labarin cewa an sako ɗalibai waɗanda aka kama a Kebbi da wasu a Kwara da wasu a Niger. Sannan da ƙarshe, kamar yadda muka ji, babban malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya masa wa'adi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa mu cika da imani. All praises belong to Allah subhanahu wa ta'ala, the Beneficent, the Merciful. May the peace and blessings of